ƙaramar hukumar Numan, ya zo ya karanta mana wasu daga cikin ayoyi na Alkur'ani mai girma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
اللهم اجعلنا منهم.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. صدق الله العظيم.
اللهم اجعلنا منهم. جزاك الله خيرا. Allah saka da alheri. Bada a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda cikin baiwansa ya sa muka halarci wannan wa'azi a wannan gari mai albarka. Wallahi na yi ƙoƙarin haddace sunan garin, har yanzu ban haddace ba. Ban taɓa tuna cewa rayuwa na zan zo garin nan ba, sai kuma addini ya kawo mu a garin nan. To Allah ya haɗa mu gaba ɗaya cikin gidan aljanna. Allah ya gafarta mana kurakuranmu. Kuma Allah ya tabbatar da shugabannin wannan garin akan tafarkin addinin musulunci bisa ga sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin idan ka shigo garin nan, kafin ka shigo ba za ka yi tamani za ka samu gari kaman haka ba. Musamman wani malami da ya yi magana da zuwa kan masallacin nan, tun da na shigo nake mamakin wannan masallacin. To Allah ya sanja wanda ya wannan masallacin da masallaci aljanna. Hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam. In kaga haka to ka san ana ɗaukaka addinin musulunci a wannan garin. Amma ƴan uwana samari muna ciki ko kuma suna cikin haɗari a wannan lokaci. Samari na cikin haɗari a wannan lokaci. A wannan lokacin da karatu ya yi ƙaranci, aka samu waɗansu shaiɗanun malamai don suna da zaƙin magana suna ɓadda wasu daga cikinmu. Me ya kawo haka? Rashin karatu. Alhali cikin addinin musulunci farkon abin da Allah Maɗaukakin sarki umarci kowane ɗaya daga cikinmu shine yin karatu. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم.
علم الإنسان ما لم يعلم.
Babu wani tafarki, dole sai da karatu. Allah da ya halicce mu gaba ɗaya shi ce kai karatu. Wa ya fara umurta? Annabi, tsira da abincin Allah su tabbata gare shi. Allah ya ce masa yi karatu. Annabi na cikin gharul Hira, mala'ika ya bayyana gare shi, ya kama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya gaji tsoro sai ya matse shi, ce ikra. Ya ce ma annabi kare yi karatu, ce ban iya karatu ba. Ashe karatu na buƙatar malami. Ya sake matse shi, kai karatu, ce ban yi karatu ba. Ya sake matse shi na ukun, sai ce da shi mai iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Wayannan ayoyi guda biyar suka sauka akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na ƙarshen sa Allah ce allamal insana ma lam ya'lam. Allah ya sanar da dan adam abin da dan adam bai sani ba. Ashe bayan da mutum zai iya gane musuluncin nan ba da karatu ba, tunda shi wanda Allah ya ko jakada ya kawo addinin musuluncin, Allah ya bashi malami wanda ya karantar da shi shekara 23, shine mala'ika Jibrilu. Kuma mala'ika Jibrilu zai karanta da Annabi sallallahu alaihi wasallam tsawon shekara 23. Da Allah ya gama saukar da addinin sa, ya ɗauki kayansa. Saboda haka duk wani abin da Annabi bai zo da shi ba, ka zo da shi ka soka cikin addinin musulunci, mai ilimi zai fidda shi, ba zai bi ka ba. In kaga ka kawo shi an bi shi, to dama inna rididi ne, ba ilimi a wannan gurin. Wallahi ina mamaki, ina gani a media haka ke faɗi ko malami ne ya zo masallaci, ya sa aka gayyaci mutane, da aka idda sallah da ya tashi, ina da shi a cikin wayana, ba ƙarya ba ne, kuma kuna da shi. Da ya tashi a masallaci sai ce duk wanda ya zo ya sallah tare da mun nan, ko yana sallah ko baya sallah, zan sa shi aljanna. Mamaki kuke yi? Sai aka ce Allahu akbar. Yana raba musu aljanna, wai kuma sun yarda kuma da sunan addinin musulunci. Wannan kai sallah bayan sa ya san Allah zaka sake sallah ba za su sake ba. Malami ne ya tara samari da ƴan mata a masallaci ana rawa, kuma da sunan addinin musulunci, kuma aka ce malami ne. Kai da kai karatu ka taba ganin wannan? Wani malami ya karatu ɗazu, ina ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba'idu baina anfasir rijali wan nisa, ku nesanta tsakanin numfashin mata da maza. Aka yi masa tambaya a ina, ya ce matan da baka aura ba, muharramaka ka nisance ta, ko da kanwarka ce, don ana samun barna a tsakanin ya da kanwa, ya wa da kanwa so da yawa. Saboda haka an ka duba tafsir Ibn Kasir, wanda sai Ibn Kasir mujalla ta 4 a cikin suratul Hashr, akwai wani asar da aka kawo daga Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu. Ina ce da akwai wani malamin Yahudu, shedan yayi ƙoƙarin ya ɓadda shi shekara 60, da yake na darama kan addininsa, shedan ya gagari shedan. Sai shedan ya wani dabara, sai je haukatar da wata 'yar dangi. Da ya haukatar da ita, sai aka ce a je gurin malamai, ai akwai wannan babban malamin yana tofi yana koran aljani a jikin mutum. Aka kawo shi, ya zo ya karatun, dama shaidan ne ya shiga jikinsa, sai shaidan ya fita. Aka ce a koma da ita, shaidan ya ce a kubatta mana malam ya duba ta da kyau. Malam na fita ya zo ya gaishe ta ɗakin ta shige. Wata rana da malam ya zo leƙa ɗakin sai samu ta yi wawan kwanciya. Ba shi shaidan ya rinjaye shi ba, sai aikata abin bai dace ba. Ashe lokacin da ya aikata abin da bai dace ba, ya ɗirka mata ciki. Wa iyazu billah. Ana nan tana zaune a gurinsa has alaman ciki ya bayyana. Shi wannan malamin barhubanin sai kama matan ya shaƙe ta ya kashe ta. Ina jin tsoron kada a ce shi babban malami an kawo masa ‘yar dangi ya warkar da ita kuma ya mata ciki. Kuma aka dace a wannan lokacin ‘yan uwan sun zo za su ɗauki ‘yarsu. Sheshe ɗaya bayyana gare shi, ya ce to kai ne ka aikata wannan aiki? Shekara 60 muna tare da kai, ina ƙoƙarin ɓadda kai gagara. In kana so in fidda kai cikin wannan matsatsin, to sai ka min abu guda. Shi malamin ya ce ya me kake so a yi maka? Ga dangin sun zo suna so su ɗauke su, kuma ya riga ya kashe, kuma ga ciki. Zan ta da ita, ta da yaron gaba, in cire, a cire cikin tun da ni na sa. Me kake buƙata? Shi ɗaya ce kai min sujjada ɗaya tak. A rikice wannan sai sun kuya ya sujjada. Sai ce kai sujjada gare ni, ai ka kafurta, ai ka kafurta. Sai ce inni bari'un minka, inni bari'un minka, Inni akhafu Allah rabbal
كمثل الشيطان إذ قال للإنسان كفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين.
Shaitan fa wai shi ke jin tsoron Allah yau. Allah ya ce misalin mugun malami kamasali shaitan, kaman dai shaitan ne. Iz qala lil insani kfur, a lokacin da zai so cikin zuciyar mutum ya ce kafircewa Allah, kafircewa Allah, ina ta zaburar da shi. Falamma kafara, an mutu an je gaban Allah ya kafircewa Allah. In an tara shi, na'am, in an tara shi a gaban Allah, waye ce kai abu kaza? Ce ai shaitan ne. Shaitan ce inni bari'un minka, ba ruwana da kai, inni akhafu Allah rabbal alamin. Ka gani ne ni na jin tsoron Allah, wai shaitan nake jin tsoron Allah ne. Fa kana aqibatuhuma
فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين.
Iyazu billah, duk malamin da zai ɓadda kai, in an je gaban Allah, shaidan ya ce ba shi ba kai don baka gan shi ba. Allah ya ce tsakanin wanda aka bautawa aka yi wa sujadan, wanda aka bi shi cikin batan, da shi da wanda ya yadda ya bi shi a cikin batan, ina fa kana aqibatu ma annahuma fin nari, ƙarshen su dai da shaidan da shi wannan da ya bi shaidan, ina za su? Fin nari khalidaini fiha, za su tabbata a cikin wuta. Wa zalika jaza'u zalimina. Wannan shine sakamakon mushriki wanda ya ajiye ibada ba inda ya dace a ajiye ba. Da zo wani malami ya wa'azi a nan, ya cikin maganganunsa na ɗauka, inda yake cewa kare na in ka bai shi a guda yana fidda harshe a cikin suratul Araf.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث.
Ka san da fa duka ne wannan malamin, ka bani a kaɗan kaɗan. Watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalaha minha. Annabi sallallahu alaihi wasallam, karanta musu ayan kissan wanda muka ba shi ayoyin mu, fansalaha minha, sai fita daga cikin ta. Haka ne ko? Da ya fita daga cikin sa kamar miciji ya fita daga cikin saban, daga cikin sabansa, saban zai sake dawowa. To haka duk malamin da ya kafircewa Allah, har ma ana masa sujjada, in aka yi masa magana ya cewa ai wannan gaisuwa ne irin nasu, akwai ko babu? Allah ya mana tsari da su. Allah ya mana tsari da su. Irin malamin ba ku gan shi, mu mun gansu. Wani da ya zo gurin mu a Kamaru, ya zo yana wasa, ina shafa kan matan mutane, wai na sa musu albarka. Wayannan matan ne ta miƙo masa hannu, tana tsotson hannunsa yana riƙe da shi akan gado dai, shi na zaune. An sa a media, ban sani ba ko wasu sun gani, tana tsotson hannunsa, na ce wallahi wannan aka duba wannan su za a samu ya jike. Da gama sai ce sai ta masa sujjada, wallahi tana masa sujjada gaba, kuma mijinta ne kaita. Ya fidda kuɗi, Allahu amin, ya fidda kuɗi, ya fidda kuɗi kuma ta bashi. Mijinta na zaune. Da ya juya sai ya dafa ɗansu, ya ce wannan muna tare da shi a aljanna, za mu je aljanna, kuma yan aljanna ne. Fakana aqibatuhuma annahuma fin nari khalidain fiha. Ba yanda matan mutum za ta zo ta katon banza ta yi masa sujjada ce kuma za ta shiga aljanna, ba zai yiwu ba sam wallahi. Fakana aqibatuhuma annahuma fin nari khalidain fiha, da shi shedan da wanda ya bi shedan din za su tabbata cikin wuta. Allahumma ajirna minan nar. Gaban sa fa atba'u shaytan, walau shi ne ko fa atba'u shaytan fa kana min al-ghawin. Sai shaytan ya bi shi, kaga ya zama komandan wa wannan maganan komanda gaban malamin, a bakin malamin nan na fara ji, sai ya zama to komandan. Fa atba'u shaytanu, shaytan na bin sa baya ko, fa kana min al-ghawi, zaman to mai ɓadda mutane, na halakar da mutane. Allah ya ce ba yawan ilimin ba, zaka samu mutum yana tafsiri da ka, ina karanta hadisi da ka, Qur'anin nan na kansa, ga iya magana, amma ina walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi fattaba hawa. Allah ya ce wannan ilimin da na ga dama da na gashi da shi, walakinahu, amma shi wannan mugun malamin tunda yake aikinsa na ɓadda mutane ne, Na?
أخلد إلى الأرض واتبع.
Fa
ولكن لرفعناه بها.
La rafa'nahu biha, da mun ga dama da wannan ilimin da mun daga shi da shi. Walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a, ya tabbata kin doron ƙasa yana bin son zuciyarsa. Allah ya mana tsaye da son zuciya.
فمثله كمثل الكلب.
Fa masaluhu ka masalil kalbi in tahmil alaihi
يلهث أو تتركه.
Misalin sai zanto kaman kare ne, in ka bi shi ka jefe shi sai ka yana zare harshe, in kuma au atatruku yalhas, ko kuma ka ƙyale shi zaka gan shi alaman gajiya gare shi, alaman kare kenan. Wa Allah ya kwatanta da kare? Mugun malami. Saboda haka nake ce muku samari suna cikin haɗari da gaske, domin babu waɗanda suke cikin haɗari irin samari, musamman ba su yi karatu ba. Mutum ya zo don ya iya magana, kuma iyaye ba su sa sun karatu ba, masu karantar da su su ko suke ɓadda su. Wallahi ina gaya muku, a ƙasan Ghana ni gani a cikin media an tara samari, ko sun sha sun ƙoshi ne ko sun yi tatun ne, Allahu alam. Don mutum bai sha ba ba zai irin wannan abin ba. Sai na cewa wane ma Allah ne, wane ma Allah ne, suna ta lissafi. In ya kira sai a ce Allah ne, in aka sai aka ce shi mai waƙan ma shi ma Allah ne. Wai ƴaƴan musulmi ne suke haka. Wallahi shine nace muku samari suna cikin haɗari wallahi. Madama mutane ba za su yi karatu ba, madama mutane ba za su yi karatu, musamman Ahlus sunnati wal jama'a. Kullum ga ka a gurin wa'azi kai karatu. In an buɗe karatu a gurin da kake, kaje kai karatu. In ba a buɗe ba, a cikin telefon ɗinka za ka yi karatu ka san Allah. Babban abin da ya kamata mutum ya fara sani shine mai shine tauhidi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya koshi, farkon abin da ya karantar a cikin Makka shekara 10 me tauhidi, tauhidul uluhiyya, rububiyya, al-asma wa sifati. Ka san Allah, abin da kake kana yi don Allah ne. Shine wannan ƙungiyar tun farkon ta har yanzu tana karantar da mutane sanin Allah madaukakin sarki. Shine Imam Malik da ake tambayar sa, aka ce ya rubuta Muwatta Malik, sai aka ce me yasa ma zaka rubuta ne, wane ya rubuta, wane ya rubuta, ce ina, ai wanda aka yi don Allah shi zai saura. Gashi Muwatta Malik kuma ana karanta su yanzu. Allah ya tabbatar da mu akan turban wannan aikin da malaman mu suka samu a kansa, kuma muna fata Allah madaukakin sarki ya koma da kowa gida lafiya, kuma Allah ya rubuta mana dan wannan aiki, inda kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari Sheikh Bako Abubakar wanda ya gabatar mana da wa'azi na addinin Musulunci, wanda suka yi tattaki musamman don halartar wannan wa'azi daga can cikin garin Garwa, Jamhuriyar Kamaru. Muna addu'a Allah madaukin sarki ya saka da alkhairi. Kaga wannan hanya dai da aka keto wannan daji, aka zo aka samu wannan babban gari tare da su. Muna fata Allah madaukin sarki ya ɗora akan mizani na kyawawan ayyuka. To malamin da zai zo yanzu kuma na ƙarshe insha Allahu shine jagoran wannan tafiya, wakilin mataimakin, wato mataimakin shugaban majalisar malamai ta jihar Adamawa, ƙungiyar.